Bayan tsawon lokaci al'ummar jihar Kano suna jiran wannan rana, yanzu haka dai ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Domin kuwa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya murza gashin baki bayan fitar da sanarwar gyare-gyare a majalisar zartarwarsa, inda ya cire wasu daga cikin kwamishinoninsa, sannan ya sauya wasu ma'aikata. A wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Kano Alhaji Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce gwamnan Abba Kabir Yusuf ya soke ofishin shugaban ma'aikatan gidan gwamnati wanda Alhaji Shehu Wada Sagagi ke riƙe da shi, sannan ya cire sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi saboda rashin lafiya, tare da mai fatan alkhairi da kuma neman lafiyarsa. Sanarwar ta ce gwamnan ya cire kwamishinoni guda biyar waɗanda suka haɗar da Ibrahim Jibrin Fage na ma'aikatar kuɗi da Ladidi Ibrahim Garu ta ma'aikatar al'adu da yawon buɗe idanu, sai kuma Baba Halilu Danti, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai, da Shehu Aliyu Yanmedi da ke a ma'aikatar ayyuka na musamman, sai Abbas Sani Abbas na ma'aikatar raya karkara. Sanarwar ta ce gwamnan ya yi sauye-sauye ne domin inganta aikin gwamnati da kuma taimaka masa wajen kai roman demokuraɗiyya ƙasa ga 'yan jihar Kano. Haka kuma gwamnan ya yi wa wasu kwamishinonin sauyin ma'aikatu waɗanda suka haɗar da mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamar Aminu Abdulsalamu, wanda aka sauya daga ma'aikatar ƙananan hukumomi zuwa ma'aikatar ilimi mai zurfi, da Muhammad Tajo Usman daga ma'aikatar kimiyya da fasaha zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi, sai Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata daga ma'aikatar ilimi mai zurfi zuwa kimiyya da fasaha. Sauran sun haɗar da Hajiya Amina Abdullahi daga ma'aikatar jin ƙai da rage raɗaɗin talauci zuwa ma'aikatar mata da yara ƙanana, da sai kuma Nasiru Sule Garo da aka sauyawa ma'aikata daga ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi zuwa ma'aikatar ayyuka na musamman, da Haruna Doguwa daga ma'aikatar ilimi zuwa ma'aikatar albarkatun ruwa, Ali Haruna Makoda daga ma'aikatar albarkatun ruwa zuwa ma'aikatar ilimi, da Aisha Lawan Saji da aka mayar ma'aikatar al'adu da yawon buɗe idanu. Sai dai gwamnan ya buƙaci waɗanda ya cire ɗin da su je ofishinsa domin a ba su wasu ayyuka na daban don su ci gaba da tallafa gwamnati. Kamar yadda aka sani dai, kafin ga wannan lokaci, watannin da suka gabata, gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa zai yi sauye-sauye a cikin mukarraban gwamnatin nasa, biyo bayan zarge-zargen da wasu daga cikin mabiya da kuma sauran al'umma ke yi cewa wasu daga cikin mukarraban gwamnatin na shaƙe ayyukan gwamnatin, ko kuma abin nan da Bahaushe ke faɗin rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Kafin ga wannan gaba dai, an san yadda alaƙa ta fara tsami tsakanin sakataren gwamnatin da kuma wasu daga cikin mukarraban gwamnati, musamman kan batun ƙungiyar nan ta Abba Tsaya da Ƙafarka, da wasu ke zargin cewa sakataren gwamnatin shine kanwa uwar gamin kafuwar waccan ƙungiya.